Mace ce take ɗauke da ciki wata ɗaya, sai ruwa ya zo mata tare da baƙi-baƙi kamar jini, daga baya har ya zamto ya zarce al'adanta. Menene hukuncin ibadanta?
To wannan ba al'ada ba ne. Farko tana da ciki, na biyu kuma ta ce baƙi-baƙi wani ruwa, kaga ba bayan da al'adan ta ya saba zuwa ba.
Eh, na'am.
To in ya canja bayan da al'adan ta yake zuwa ba, ba zai zama al'ada ba. Wannan jinin cuta ne, magani za ta nema.
Na'am.
Akwai wani cikin ya zama yana nan kuma jinin ya zuba, akwai wani kuma cikin ya zube da sababin wato ainihin fitan wannan jinin.
Eh, to,
Amma dai wannan jinin cuta ne, musamman ma tunda tana da ciki, jini zai iya zuba mata.
na'am.
Duk da cewa akwai malaman da suka tafi mai ciki ba ta al'ada kwata-kwata, wasu sun tafi tana yin al'ada, amma in ya zo mata irin yadda ya saba zuwa mata na al'ada, sai a ce al'ada ne in cikin ya kai wata 3 ko fiye da haka.
Na'am.
Amma wannan ya zo mata ba a yanda al'adan ta ya saba ba, ta ce wani ruwa-ruwa baki-baki, wannan yana nuna kenan jinin cuta ne, ba zai hana sallah ba, ba zai hana azumi ba.
Na'am. Ma'ana kenan mace mai ciki ba ta yin al'ada?
Haka wasu malamai suka tafi ba ta yin al'ada, domin suka ce ɗaukewan al'ada alama ne na me? Na ciki.
Na'am.
To in tana al'ada za a gane tana da ciki. Amma zancen da ya fi inganci shine tana yin al'ada idan ya zo a zamanin al'ada irin yadda al'adan ta yake zuwa mata.
Na'am.
Amma wannan yakan faru bayan cikin ya wuce wata 3, don yana wata 3 kan kaga jini ne dama, in jini ya zuba jinin cikin ne ya zo.
Na'am.
To bayan an halicci ɗan ta yi al'ada, wanda da yawa mata ba su cika yi ba, in za a samu mace mai al'ada tana da ciki ba su da yawa.
Na'am.
To tunda an samu kuwa akwai masu ciki in suna yin al'adan a irin yadda al'adan su ya saba zuwa musu, to zance mafi inganci mace mai ciki tana al'ada.
Na'am.
To amma galibin jinin da mace mai ciki take gani za ka samu cuta ne, jinin cuta ne, domin ba zuwa mata a siffa irin na al'adanta ko a kwanakin da ya kamata ya zo, za a ga bambanci.
Na'am. Na'am. Zai samu, za a ga bambanci. Na'am.
Na'am.